Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda bayan Salman ya bi suka koma cikin mota sannan suka fita daga gidan. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Inda Zaira da sauran wayanda suka taru a Ingila suka ji M Square is back suke zayyar hospital, sai dai ba a barin su shiga saboda ba kamar nan da kowa ya zo yana iya shiga ganin mara lafiya ba. Suna da law mai ƙarfin gaske, sai da Alhaji Mudassir ya yi signing muddin bai nan kada a bari kowa ya shiga ɗan shi da ke kwance. Sannan ya riga ya tabbatar musu da hakan. Babu wanda suke da alaƙa da shi a garin, shi kaɗai ne, hakan yasa duk sanda suka zo ba a barin su shiga. Amma Zaira tana matuƙar son ta gan shi. Kusan after 2 days sai ta leƙo don ganin shi, amma ba a barin ta shiga. Ko ba ta taɓa ganin Alhaji Mudassir balle ta sa a yi mishi magana ya yarda ta gan shi. She so much want to see him again. Yau da ta zo ta tarar da wata female nurses inda ta dinga begging ɗinta kan ta bar ta kanta ga Mudassir, amma nurse ɗin ta ce in ta yi haka ta iya rasa aikinta. Don haka ta koma. She beg and beg and beg, sannan nurse ɗin ta ce ta yi wa babban yaron magana, amma yanzu bai nan, ya tafi Africa. In ya dawo ta yi mishi magana. Zaira was so happy saboda nurse ɗin da take tada wannan tafi mutunci. Nan ba suka yi exchanging kan in ya dawo za ta faɗa mishi. Salim ya shige unguwar su Hajjo inda ya dinga neman sunan mai gidanta da bawa mai gadi ya faɗa mishi. Suna zuwa ƙofar gidan na farko suka kira wata yarinya da ta fito daga gidan. Ban san sunan wacce take nema ba, sai Salim ya ce, "Ki kira min yayarki da ta yi aiki a gidan Alhaji Buba," in ji Salim. Yarinyar kallon sai ta ce, "Ai ta yi aure, baba ya ba da ita sadaka," yarinyar ta amsa mishi a taƙaice. Kallon juna suka yi boss Salim da Salman kafin Salman ya ce, "Ban gane sadaka ba, ki bi da ni ƙanwatan," ya faɗa yana jiran su ji wani abu daga gare ta. Kusan da abin da aka faɗi a gaban yaron bai san na sirri da kuma wadda ba na sirri ba. Kawai faɗa zai yi. Ai ciki ta yi, sai aka zubar da cikin, sai kuma baba ya bata sadaka ga wani ɗan uwanmu. Yarinyar ta amsa mishi. Dukkan sun ji ba daɗi sosai, sai dai Salim ya saukan hawaye ya yi saurin gogewa. Duk bai taɓa nutsuwa mai da hankali ya tunanin yadda yake cutar da su ba. Shi kawai yana yi ne domin kansa, ba tare da su ba. Tsayawa yana imagine yadda ya ruining life ɗinta. Bai san na sauran ba, kallon Salman ya kafin ya ce, "Yanzu ka riga ka san dalilin da yasa Allah yake hukunta ka. Ta yaya kake tunanin ma za ka samu kwanciyar hankali bayan ka sa mutum kuka saboda kai?" Salman ya faɗa min cikin harshen Turanci. Gina yarinyar da ke tsaye tana kallon su ba za ta ji abin da suke faɗa mishi ba. Yanzu me zan yi? Yaya zan yi don Allah? Yaya zan yi in samu sauƙi a cikin zuciyata? Salim ya faɗa yana goge face ɗin shi. Kina iya tafiya, Salman ya faɗa yarinyar ta ƙi tafiya, ta zuba musu ido tana juyawa ta bar su. Na sani. Na sani ni mutumin banza ne, na cutar da mutane da yawa. Gaskiya abin bai yi daɗi ba. Gaskiya abin ya yi muni sosai. Ka cutar da mutane da yawa, in ji Salman. Allah ya sa baki ce ta aikata min wani abu, Salman ya faɗa still yana goge fuskarsa da har hawaye yake zubo mishi. Daga nan suka tafi gidan su Maimuna, wato wata ta tafi ta kafin Hajjo ta zo gidan. Tana fitowa daga gidansu ta ga Salim, ai kam sai jikinta ya fara rawa. Salim rasa abin da zai faɗa mata yayi. Sai Salman ya yi saurin tsayar da ita don kar ta shige gida. Gefe ɗaya ta tsaya kanta ƙasa, ta rame sosai fiye da yadda sanda take gidansu. As a result of abortion da aka yi mata na gargajiya wanda ya kusan lalata rayuwarta. Ta sha wahala sosai, mahaifiyarta ta taimaka mata, amma tana raye. Dan Allah ki haƙuri kan abin da na yi miki, sharrin su ne, dan Allah ina neman yafiyar ki, please ki haƙuri, Salim ya faɗa mata voice ɗin shi na rawa kamar zai mutu. Da sauri ta ɗaga mishi kai tana juyawa don ganin babanta baya tahowa don ya hana ta tsayawa da maza. Kar ki amsa mishi da abin da ba haka yake a zuciyarki ba, in baki yafe ba ki faɗa kawai, Salman ya faɗa mishi. Na yafe, ta amsa mishi da muryar ta hankali. Shirin ya ɗan biyo baya na ɗan lokaci Salim ya ce, "Na gode, in babu damuwa zan iya zuwa mu dinga gaisawa." Da sauri ta girgiza mishi kai. Salman.
Ya kasa control ɗin kansa da kallon Salim, abin ya bashi mamaki da yake tambayar waya sake ganin ta. Hannu ya cikin aljihun shi kamar zai fidda wani abu, ai kam sai Maimuna ta juya da sauri ta shige gida. Tana tunanin kuɗi zai bata again. Yadda ya koya mata da ya bata kuɗi kuma ya ja ta wani waje. Suwa mota suka shiga, Salman ya kalli Salman ya ce, "Do you feel better?" Ya tambaye shi. A hankali Salman ya girgiza mashi kai kafin ya ce, "A'a." A gurguje. Bayan sati 6, wadda yake daidai da wata 2 da sati 2 da aka yi wa Mudassir aiki, yana zaune bakin gadon hospital sanye da kayan 'yan hospital. In ka kalle shi za ka ga yana cikin ƙoshin lafiya, amma har yanzu ba a sallame shi ba, bai magana sosai. Amma ya riga ya tuna komai da ya same shi, ya tuna komai. Yadda suka tare shi hakan bai suka harbi tayar motar shi. Ɗaya rufe ido, har yanzu yana kare da motar ke tsalle bisa iska. Ya tuna komai da wanda ya jawo shi suka fara dukan shi, da yadda yake roƙon su kar su kashe shi. Har yanzu yana jin yadda mutum ya yi ɗaga bindiga ya harbe shi. Yana jin ƙaran bindigar. Idanuwan shi sai ya dafa gado. Wayar Alhaji Mudassir yana kusa da shi da key a hannun shi. Partner, Mudassir ya kira ɗin shi a hankali. Now Alhaji Mudassir is very happy, komai nashi is back. Jikin shi soyayyar baban shi. Bai fi minti 5 bai ce partner ba, sai ya kira shi kamar zai mishi magana sai kuma ya shiru. Juyowa Alhaji ya kalli Mudassir kafin ya ce, "Yes partner," ya amsa mishi duk da ya riga san da wuya ya mishi wata magana. This time Mudassir ya ce, "Wa yake son na mutu?" Ya faɗa a hankali. Juyowa Alhaji Mudassir ya yi before ya ce, "Relax son. Shin ka san na roƙe su na ba su haƙuri su bar ni da rayuwata? Instead suka harbe ni," ya faɗa. Alhaji daina aiki yayi yana jin abin da yake faɗa. Tunda bai doguwar magana tunda ya fara warkewa sosai. Kana iya gane su in ka gan su? Alhaji ya tambaye shi. Lokacin dare ne amma ba zan iya manta voice ɗinsu ba. Sai ɗaya harbi gun ɗin ya ji babu bullet ya fara jana. Ina jin yadda mutumin yake kiran sunan ɗayan kamar wannan mutumin ya shiga motata da gudu. Inda wanda ya shiga motata bai shiga ba, da ta kaina za su bi. Amma sai suka jefar da ni a hanya. Sai na kauce na faɗa cikin wani kwata. Partner, na buge kaina. Na ji ciwo sosai, ya faɗa na dafa kanshi game da squeezing face ɗin shi kamar yanzu ya buge kai. Alhaji yana kallon sa yana sauraron sa because yana son ya ji da yawa daga gare shi. Yana son ya ji yana ba da labarin abin da ya faru da shi da kuma mutanen. Na ji ƙaran abu wanda ya suka fara ihu suna kiran sunan wani wanda ba zan iya tunawa ba. Fitowa suka yi, wanda ya fi su mugunta ya yi dragging ɗina zuwa cikin motarsu. By then nake jin jini kawai yana zuba a tare da ni da fuskata. Kai ya ɗaga ya kalli mahaifin shi da idanuwanta da suke ja kafin ya ce, "Kaina har yanzu yana ciwo, ina jin yadda ya dinga buga min kai. Da ka gansu ka san so suke kawai na mutu. Daddy, waye ya tsane ni haka? Ko matarka ce?" Ya tambaye shi kai tsaye yana kallon idon mahaifinsa. Ajiye cup ɗin Alhaji ya dawo kusa da Mudassir, hannu ya ɗora kan shoulder ɗin shi kafin ya ce, "Partner, kar ka damu akan haka yanzu. Ka yi ƙoƙarin ka dawo yadda kake. Remember, dakta ya ce zuwa wani satin zai sallame mu. Za ka samu sauƙi sosai," Alhaji ya faɗa mishi. "Partner, ya kamata in tambaya, ina so in sani. Ina jin tsoron komawa gida. Dan Allah Daddy, waye ya aikata min haka?" Mudassir ya faɗa voice ɗinsa na rawa. Kanshi Alhaji ya ɗora kan ƙirjinsa kafin ya fara cewa, "Duka investigation ɗin da muke har yanzu result bai fito ba. Amma I have plan," ya faɗa mishi yana shafa kansa a hankali. Yana jin taban da yake cikin kanshi da gashi ya rufe a yanzu. A hankali Mudassir ya ɗaga kanshi kafin ya ce, "What plan?" Ya tambaye shi. A hankali ya ɗora mishi baki kan kunne ya mishi magana for a while before ya ɗaga kanshi ya ce, "Za ka iya aikata haka?" Ya tambaye shi. "Yes Daddy," ya faɗa cikin sanyin murya yana tunanin abubuwa da dama akan dad ɗin shi da ya ce, "Shin ka san cewa ‘'yan uwanka suna son su ganka sosai?" Alhaji Mudassir ya faɗa cikin farin ciki. "Really Dad?" ya faɗa yana tunawa da sanda ya dawo da kuma yadda suke behaving a tare da shi. Ya san su bilin ɗin amma kuma ko kaɗan bai samu abin so daga gare su ba saboda matar uba. "Allah ya sa mom ɗinsu ta yarda," ya faɗa cikin sanyin murya yana magana kamar mai jin bacci. She have no choice dear. Ka tuna abin da na faɗa maka, Alhaji ya faɗa mishi yana murmushi. Murmushi kawai Mudassir ya saki ya lumshe idanuwa yana jin kansa. "Partner, ina fatan ka tuna me ya faru bayan ka rasa memory ka. Kar ka tambayi kowa akan abin da ya fara samun ka tunda ka fara samun lafiya," Alhaji ya faɗa yana kallon shi yana addu'a bai manta da abin da ya same shi ba. Zai zama somehow again. Idanuwa Mudassir ya lumshe yana tunanin gidan da ya zauna dawon Hajjo. Yana tuna yadda ya haɗu da Hajjo da kuma yadda aka biya sadakinta. "Daddy, ya Hajjo take?" Ya tambaye shi. Sanyi Alhaji ya ji cikin ran shi saboda ya san yanzu yana cikin ƙoshin lafiya. "Eh, tana lafiya, ta sauya sosai. Na ganta da na je Najeriya," ya faɗa mishi. Tunawa da abin da ya faru last time sai ya saki murmushi. Yanzu ya yarda da abin da ake kira destiny. Destiny ne ya shigo. Ƙaddara ce ta sa ta raba su kuma suka ƙara haɗuwa a karon farko a karo na biyu. Yadda yake son mace, Haka ya samu Hajjo, sai gashi Allah ya bashi. Ya tuna sanda Inna take maganar size ɗin bra ɗinta, ya saki murmushi. Ko dai in kira maka ita ne, Alhaji ya faɗa mishi. A hankali ya girgiza mishi kai. Hajiya Fatima ta gama haɗa komai na lefen ku. Sannan gidan ku ma an riga an gama komai, Alhaji ya faɗa mishi. Idanuwa Mudassir ya lumshe. Na gode Fatima, ya faɗa a hankali. You are welcome, sir. Daddy, please, ban son kowa ya san na dawo. Har sai an gane waɗanda suka aikata min haka. Fatima, ina son ni ma su ji ciwon da na ji, ya faɗa. Saboda abubuwan da ya faru da shi. Yana matuƙar son a ɗauki fansa. Yana son a koya wanda ya aikata mashi haka lesson. Yes, babu wanda zai sani, Alhaji ya faɗa mishi yana mai da hankali fa. Ya haɗa mishi tea. Kallon dad ɗin shi yayi cikin soyayya ya ce, Daddy, ka bar tea ɗin. Zan sha anjima, ina son ɗan huta, ya faɗa yana yin baya a hankali don ya kwanta. Ban hana kwanciya ba, but ya kamata ka sha tea tukunna, Alhaji ya faɗa yana haɗa mishi tea ɗin. Yana gama haɗawa ya miƙa mishi. Cikin shagwaɓa Mudassir ya ce, Daddy, ka bani, har yanzu ban samu lafiya ba tukun, ya faɗa yana tunawa da old habit ɗin shi na yi wa Alhaji shagwaɓa. Dariya Alhaji ya fara bashi a baki lokacin yana tuna da yarinyar da take zuwa don ganin Mudassir, wato Zera. Ka san kana da visitors ko? Alhaji ya faɗa yana kai spoon bakin shi. Idanuwa Mudassir ya ɗaga ya kalli baban shi kafin ya ce, Oh please, ya tambaye shi. Zera? Nan take Mudassir ya zubar da tea ɗin da ke bakin shi. Lallai, ya faɗa yana ɗaura face ɗin shi kamar bai taɓa dariya ba. Rabin cup ɗin Mudassir ya sha ya ce zai kwanta, nan ya kwanta. Alhaji ya shafa pot ɗin shi har bacci ya ɗauke shi. Wajen ƙarfe 2 Zira ta sake zuwa don ganin Mudassir. Ta jira wajen minti 15 sannan Alhaji ya fito ta gan shi. Da sauri ta ce, Please sir, I beg you, ka bar ni da gan shi yau. Na maka alƙawari ba zan dame shi ba, ta faɗa cikin roƙon shi da gaske. Babu abin da ya tuna sai da sa kwanta tare da ɗan shi. Idan ya tuna yakan ji wani iri, sam bai son tarayyar su don kar ta sake jin ra'ayin shi. And ko kaɗan bai son abin da zai sa ɗan shi ya kauce hanya gaba ɗaya. Follow me, Alhaji ya faɗa yana juyawa. Wani irin sanyi Zira ta ji cikin ranta. Cikin tana tunanin ƙila ya sake proposing ɗinta ta biyo shi Nigeria. Yanzu ta riga ta yarda ta iya bansa ko ina ya tambaye ta. Tunda ya tafi take ta kewarsa gabaki ɗaya. Amma sai gashi hakan bai saba da ta ji yana cikin country ɗin ba ƙaramin daɗi ta ji ba, kuma ta yi wa kanta alƙawarin za ta je gare shi. Alhaji ne ya fara shiga, ita ma ta bayansa tana kallon sa a kwance a gado. Mudassir da ke kwance nan take ta fara hawaye da ta gan shi kwance. Baby, ta furta cikin turancin Larabawa tana nufan gadon shi. Alhaji Mudassir da kallon ta kawai yake. Ya san ya kamata ya bata dama tunda ya san irin halin su, amma sam bai bar musu ɗakin ba. Asali ma bai son surutun da take. Yana son ya faɗa mata kada ta tashi, amma sai ya shiru ya zuba mata ido. Baby, I miss you so much, ta faɗa tana ƙarasa bakin gadon da yake. Har a lokacin tana kuka da murya a hankali. Bayan hannun ta saka ta shafa kumatunsa kafin ta ce, Waye ya aikata maka haka, ta faɗa tana kallon kansa. Mudassir da ke bacci jin ana taɓa shi ya fara buɗe ido a hankali kamar a mafarki ya ga Zira tsaye bayan ya gama buɗe idanuwan. Kamar ya ga dodo ya wani razana yana ja da baya kafin ya yi fotin kafin ya nuna mata ƙofa alamar ta fita. Get out. Jiki na rawa Zira ta ce, Baby, it is me. Bai bari ta ƙarasa bai sake nuna mata hanyar waje. Alamar Mudassir kam nawa ya san babu abin da zai wani faru, so hakan yasa ya fita ya bar su a waje. Out, Mudassir ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Hawaye ta fara tana cewa, Baby, I'm sorry. Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, Ba za ki sanja komai ba, na ce ki fita, ya sake faɗa. Yana ƙoƙarin kwantar da hankalinsa cikin fushi saboda yadda ta yi betraying ɗin shi. Baby, please stop baby me. I'm married, ya faɗa mata da taƙaice. Tsaye Zira ta yi, cak kamar an jona mata electric a jikinta. Kalaman sun mata nauyi kuma sun mata kama da wasa. Idan baka so na, shikenan. Ba sai ka yi min ƙarya kamar haka ba. Wannan ba kai ba ne, baka ƙarya, ta faɗa tana hawaye. Zan tunda kin san haka ya kamata ki san ba wasa nake miki ba, ya faɗa cikin turanci kafin ya ce, Get out, Mrs. Tutima, yayin da ya magana ya ƙara tabbatar da Zira ba wasa yake ba. Hannu ta sa ta goge face ɗinta yayin da wasu hawayen suka ƙara fita. Zan ba ni kaɗai ce na yi cheating ba, kai har da kai. Mun yi soyayya da kai tsawon lokaci sannan ka yi aure, ta faɗa tana fashewa da kuka sosai. Bayan da wani single explanation, ya faɗa a taƙaice yana mai da idanuwan shi ya lumshe. Now get out, ya faɗa a taƙaice. Tana kuka ta fice daga ɗakin. Before ta ida fita ya buɗe idanuwa ya ce, Never come back, ya faɗa mata. A tare da ta buɗe ƙofar da ƙarfi kamar za ta ɓalla shi. Bitch, ya yi adding yana tuna yadda ta sa ya yi losing budurcinsa. Ya yi takaicin hakan sosai. Da ta san bata dace da shi ba. Saboda shi da yake namiji ya yi keeping kanshi ba tare da ya taɓa aikata mu'amala da wata mace ba, amma ita tana mace ta kasa. Sannan tana da kyakkyawar fuska da ba ta taɓa aikatawa, za ka rantse ba ta iya aikata ba. Ya yarda da ita sosai, amma ta yi disappointing ɗinsa. Suna yi da wifi ɗin shi wato Hajjo sai saki murmushi, hakan ne yake jin bai sake kiranta ba sai dai ta gan shi. Yana tana sanda Inna ta faɗa mishi 17 take. Yana tana lalle yarinya ce ƙarama sosai.
She can just wait to be with her. Hannuwan shi biyu ya kalla, imagine yadda zai yi da ita. Gidan Hajiya Fatima kuma ya zama like home to Hajjo. Tana jin ko ina ta shiga za ta iya shiga. Ta canza sosai, faɗin yadda Hajjo ta koma gaba ɗaya ɓata yawun baki ne. Duk yadda ake tunanin kyau da tsari na Hajjo ya fito, kuma yana neman fin na 'yan birni saboda gashin kanta da duk 'yan birni ke da ba duk 'yan birni ke da irinsa ba. Jikinta ya canza sosai, ta san value ɗin kanta da kuma family. Ta sa hannu ta amshi atamfofi wajen Ami ta saida su, ta sa ƙannenta sun koma ƙauye da kuɗin da aka sayar da kayan. She make sure sun koma wajen mom ɗinta sannan hankalinta ya kwanta. Sam bata bari Hajiya ta san abin da ake ciki ba. Tana matuƙar farin ciki, duk kayan lefen da Hajiya ta haɗa mata ita ta zaɓa da kanta. At times sai ta ɗauki kayan da suke da less kuɗi, sai Hajiya ta ce a'a ba haka ba. Sai ta zaɓar mata kaya masu tsada. Kaya kuma ta nuna mata yadda za ta gane abu mai tsada da wanda bai da tsada. Ta riga kuma ta fahimta. Duk wanda take gani in ba aljana ba babu inda ta same su. Tana tambayar ta favorite color ɗinsa. Sannan ta nuna mata zaɓin design ɗin gidan da take so. Sam bata da arranging ɗin gidan. Sam bata san yadda arranging ɗin gidanta take ba. Ita kawai tana jin tana son shi. ‘Yarta ma kuma tana da matuƙar kirki. Dan sun yi visiting sannan ta nuna mata ƙauna sosai, don Hajiya tana tambayar ta meye sirrin gashinta sai ta yi dariya kawai. Hajiya da Rita ta san Alhaji da ɗan shi sun kusa dawowa, hakan yasa ta yi arranging da Husna ƙamshi da kuma Hajiyar da ke Agadas tun last suka haɗa mata kaya na arziki wanda za a gyara ta da shi. Kayan suka haɗu aka kawo su. Hajjo ta sha mamaki don ganin an buɗe firij da ke ɗakinta an jera abubuwa ciki. Duk abin da ta gani bai yi kama da normal drink ba, tsimi da aka yi mata full, haka kuma maganin infection shi ma daban. Hajiya Fatima har tana son ka ci ribar gyara dole sai ka fara yi wa ‘yarka maganin sanyi da na infection. Ta riga ta san in har sanyin jikin mutum duk kuɗin da za a kashe a gyara a banza ne, in dai har maganin mata ne in kuma da sanyi a jiki. Sanyin ba zai bari maganin ya yi tasiri ba. Kuma ta san cewa yawancin maganin sanyi na asibiti baya aiki kamar na gargajiya, wanda hakan yasa ta sa aka kawo mata maganin sanyi mai inganci cikin kayan, sannan ga cicciɓi da ke ƙatuwar bucket. In short, duk abin da uwa ta yi wa ‘yarta Hajiya Fatima tana yi wa Hajjo gabaki ɗaya. Ta haɗa mata kaya wanda ba ta fara amfani da su ba har sai saura kwana 6 angonta ya dawo. A fannin ƙamshi kuma ba a magana, don ta sa mata kayan ƙamshi masu kyau na wuta na jiki. Wasu ma suna gidanta inda aka yi mata jere. Ɓangaren kayan shan mata kuma an haɗa mata bucket na different abubuwa na kayan da za ta dinga sha da madara da sauransu. An yi mata gumba na waje mai tsada. Hajiya Fatima ta kashe aƙalla wajen 300K na kayan mata masu inganci, ba 'yan wanke 2K ba. Ana gama jera kaya cikin firij, Hajjo da ke zaune a laptop gabanta tana kallo ta ƙura masa ido ba tare da ta ce wani abu ba. Masu aiki ba su daɗe da fita ba aka buɗe ƙofa, Hajiya ta shigo da murmushi a fuskarta. Da sauri Hajjo da ke zaune da siket da riga ta sauke lid ɗinta. Momi ta kira ta like yadda kowa na gidan har da masu aiki suke kiranta. Na'am mama na, uwar kallo ta faɗa mata don ta lura Hajjo tana son kallo sosai. Saboda yanzu tana fahimta. Hakan yana bata nishaɗi. Murmushi Hajjo ta saki game da sadda kai ƙasa. Mama na, kisan mijinki ya kusa dawowa, don haka shan daɗi ya ƙare kuma yanzu gyara za mu yi. Da fatan kin gane, ta faɗa mata. Kai Hajjo ta ɗaga mata duk da bata gane abin da take nufi da gyara ba. Amma jin kalaman miji ya kusa dawowa ya sa wani farin ciki da sanyi ya mamaye zuciyarta. Ta yi matuƙar ƙaguwa ta gan shi. Tana da abubuwa da yawa da take son ta faɗa masa da kuma nuna masa. Yanzu na amso miki maganin sanyi da kuma sauran maganuwa, da farko za ki fara shan sanyin da na infection. Kin san meye sanyi da kuma infection? Ya tambaye ta a hankali ta girgiza mata kai. Kin san sanyi wani irin ciwo ne wanda ke hana ma'aurata jin daɗin rayuwar aure. In mace tana fama da shi baya taɓa samun jin daɗin aure. As ya hana ki ji daɗin mijinki har ya kai ga baki san dare yayi, baki san dare yayi. Kowa ya san first night abu ne mai ciwo, amma in har kina da lafiya za ki yi matuƙar jin daɗi na 'yan kwanaki, na 'yan kwanaki ne kawai ko kuma watanni. Yadda wasu za su ce na shekara kaza ban san daɗin aure ba. Hajjo dai jin take komai cikin duhu. Ta dai fahimci abin da ake nufi da first meaning ɗin farko, sai kuma night da dare, wanda hakan yake nufin daren farko. Sai kuma infection, zaki ji ƙaiƙayi a gabanki, wani lokacin har da ƙuraje zaki ji daga cikin gabanki da kuma ruwa mai wari, sai kuma yana saka wa mace ciwon mara. A rashin daidaita al'ada kuma yana dinga wani irin yana kuma yana dinga wari ana zuba. Shi kuma wannan matsalar in mace tana da shi da wuya ta samu haihuwa, sai dai in bai yi nisa sosai ba. Duk sanda mijinki ya kusance ki zaki dinga jin kamar ana watsa miki ruwan yaji a gabanki. Hakan yana jawo rashin jin daɗin aure. Shi zai sa in miji yana tare da matarsa ya ji kamar yana tsoma gabansa a cikin dusa busasshe. Wani lokacin mace bata da single sign na infection amma tana da shi.
Sannan da akwai wacce bata da infection ɗin amma sam bata da daɗi, wannan hakan Allah ya yi ta. Kowa ya san kafin a yi ciwo da akwai maganin shi, don haka in mace mara ni'ima ce, still da wadda za ka yi amfani da shi duk sanda za ku yi mu'amala da mijinki. Da haka ki mai da hankali ki sha maganin ki, so nake ki yi dam kafin mijinki ya dawo a kai ki gidanki. Hajiya ta faɗa mata. Hajo da kanta ke ƙasa ta ce.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.